Shekaru, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya jagoranci hare-hare wanda suka taka dokokin ƙasa da ƙasa. Ɗaya daga cikinsu shine kifar da gwamnatin Venezuela. Sai dai a zahirin gaskiya wannan ba sabon abu bane idan aka duba tarihin Amurka. Bari mu duba wasu gwamnatoci da Amurka ta sauya tun daga shekarar 1953 zuwa yau. A shekarar 1953, Amurka ta kawar da wani firaministan Iran, Muhammad Musaddiq, wanda aka zaɓe shi ta hanyar dimokuraɗiyya. Dalili ko shine saboda Iran ta nemi amfana da arzikin man fetur ɗin ƙasarta. Kafin shekarar 1950, yammacin duniya ne ke riƙe da man fetur ɗin Iran ta hannun wani kamfani mai suna Angola Iranian Oil Company. Wannan kamfani shine ke karɓan yawancin kuɗin man fetur ɗin Iran, yayin da Tehran ke samun abin da bai taka kara ya karya ba. A lokacin da Musaddiq ya so ya canza wannan tsari, Majalisar Iran da jama'ar ƙasar sun mara masa baya yayin ƙoƙarin shi na ƙwace nationalize filayen man fetur ɗin Iran. Sai dai Burtaniya bata ji daɗin haka ba, ta fusata sannan ta nemi taimakon Amurka, wanda hakan ya sa Amurka ta shiga Iran ta ƙaddamar da wani operation da ta sa masa suna Operation Ajax tare da hukumar CIA wanda suka shirya juyin mulki. Yunkurin farko bai ci nasara ba, amma sai dai a yunkurinsu na biyu a shekarar 1953 sun ci nasarar kifar da gwamnatin Musaddiq. Sannan Amurka ta kafa mulkin sarauta mai goyon bayan yamma a ƙarƙashin mulkin Shah Muhammad Reza. Bayan shekara ɗaya da kifar da gwamnatin Iran, suka koma ƙasar Guatemala a lokacin shugabancin Jacobo Arbenz, wanda ya kawo sauye-sauye da gyare-gyare a ƙasar sosai. Amma sai dai sauye-sauyen sun cutar da wani kamfanin Amurka mai suna United Fruit Company. A lokacin CIA ta shiga tsakani, ta kuma ƙaddamar da Operation PB Success, sannan ta horar da 'yan tawaye mutum 480, ta kuma sanya tsoro ta hanyar yaɗa wasu takardun farfaganda daga sama. A ƙarshe sojojin Guatemala suka miƙa wuya ba tare da faɗa ba, wanda hakan ya zama dalilin cire Arbenz daga mulki. Aka kuma kafa sabuwar gwamnatin soja mai biyayya ga Amurka. Daga nan kuma Amurka ta koma Cuba a shekarar 1961 bayan cin nasarori a Iran da kuma Guatemala. Manufarta a lokacin shine ta kifar da gwamnatin Fidel Castro, wanda a lokacin CIA ta horas da 'yan gudun hijiran Cuba domin ta yi amfani da su wajen kai hari. Sai dai wannan yunkuri bai ci nasara ba, a maimakon kifar da gwamnatinsa sai ya ƙara ƙarfi. Wannan ne ya haifar da rikicin makaman nukiliya na Cuba a shekarar 1962. A shekarar 1963, Amurka ta shiga kudancin Vietnam, inda ta taimaka wajen cire shugaban ƙasar lokacin, wato Ngo Dinh Diem. Sai dai wannan faɗa ma bai zo musu da daɗi ba, amma dai a ƙarshe an kifar da gwamnatin nashi a shekarar 1963, wanda hakan ya haifar da giɓin siyasa da rikice-rikice a ƙasar. A wannan shekarar ne Amurka ta goyi bayan juyin mulkin Iraki bayan kashe Firaministan ƙasar Abdulkarim Qasim. Jam'iyyar Ba'as ta karɓi mulki, wanda a ita ce Saddam Hussein ya fito, wanda Amurka ta kifar da gwamnatinsa bayan wasu shekaru. Haka kuma a shekarar 1970 hankalin Amurka ya koma kan Latin America, inda Amurka ta sa ido kan Salvador Allende, shugaban ƙasar Chile a ƙarƙashin mulkin Richard Nixon, wanda ya umarci CIA da ta sa tattalin arzikin ƙasar ya durƙushe. A shekarar 1973 kuma suka yi juyin mulki a ƙasar, wanda hakan ya haifar da mulkin kama karya na Augusto Pinochet. Sannan a shekarun 1980s suka mayar da hankali kan Afghanistan bayan Tarayyar Soviet ta kifar da gwamnati a ƙasar. Amurka ta baiwa mujahidai makamai da kuma tallafi, wanda a shekarar 1989 Soviet suka janye daga ƙasar, amma sun bar Afghanistan ta faɗa cikin yaƙin basasa. A lokacin ne Taliban ta karɓi mulkin ƙasar. Sannan daga cikin mujahidan ne aka samu Al-Qaida, wanda a cikinsu akwai Osama bin Laden. Duk da haka, wannan bai sa Amurka ta koyi darasi ba. A shekarar 2003 ta koma yammacin Asiya. A wannan lokaci ta je kifar da gwamnatin Saddam Hussein ne a Iraki. Sun zarge shi da mallakar makaman ƙare dangi, amma daga baya suka tabbatar da babu bayan an kifar da gwamnatin tashi. Mamayar ta lalata ƙasar da kuma yankin gaba ɗaya, sannan ta haifar da gibi a ikon ƙasar wanda ya taimaka wajen tashe-tashen hankula kamar ISIS. Wasu ƙiyasin na nuna cewa Amurka ta yi ƙoƙarin sauya gwamnatoci sau 70 a lokacin yaƙuka daban-daban, amma duka ƙasashen da ta kifar da gwamnatocinsu, rikici da tashin hankali da kuma haifar da ƙungiyoyin ta'addanci ne ke biyo baya a ƙasar. Sai dai tambaya a nan shine, shin ko na wannan karo zai bambanta da irin na da? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.